Mai girma babbar jojin jihar Kano ta ba da wani umarni na gaugawa cewar wato daga yanzu duk wata ƙara, in dai babban laifi ne, capital offenses, aka kawo wannan takarda ta farko da ake kawo wurin 'yan sanda, to ya zamanto dole tana ɗauke da wannan kundi na bincike da ake cewa case diary. Ba za a karɓi wannan ƙara ba idan babu wannan kundin bincike. Haka kuma akwai wani abu da ake yayin da ake garkame da mutane a gidan gyaran tarbiyya, aka kai ɗebe su aka kai su kotu, to akwai ɗagawa da ake yi da ake cewa further remand. To wannan ɗagawar ya zama ta sake ba da umarni cewa daga yanzu rijistara ba shi zai sa hannu a bayan waranti ba idan dai ba alkali ba, saboda wannan shi zai bayu cewar ya kawar da kukan da su ɗaurarin suke cewar ba a kai su gaban alkali.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Hukumar kula da sashen shari'a na jihar Kano, wato Kano State Judicial Service Commission, wanda aka fi sani da JSC, ya ɗauki waɗansu matakai na ladabtarwa akan waɗansu ma'aikatan kotu har mutum biyu. Babu shakka wannan hukuma, kamar yadda kullum take nanata ƙudurinta na ganin cewar ta dawo da kima da darajar a wannan ɓangare na shari'a a idanun duniya, to babu shakka a ranar Juma'a, wato 18 ga watan Yuli na shekara ta 2025, a zaman da ta yi na 84, ta ɗauki matakan ladabtarwa akan aikata laifuffukan rashin ɗa'a akan waɗansu ma'aikatan kotu guda biyu, bisa tsarin da take kai na tabbatar da ɗa'ar ma'aikatan shari'a a ɓangaren wato gwamnati. Hukumar ta nazarci sakamakon da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wato Kano State Anti-Corruption and Public Complaint, ta tura mata akan wani rijistara, wato mai suna Adamu Salisu, wanda aka samu da laifin yin ƙarya na takardar rantsuwa ta affidavit, a inda ya yi jebin sanya hannu a matakin wato bailiffs na kotu, sannan kuma ya sanya hannu a waɗansu muhimman takardu a matsayin wato kwamishinan rantsuwa. A lokacin da wannan bawan Allah ya gurfana ko kuma aka gabatar da shi a gaban shi wannan kwamiti na ladabtarwa na Judiciary Public Complaint Committee, JPCC, ya amsa laifin da aka zarge shi a kai. So bayan zuzzurfan nazari da wannan kwamiti na yayi na ladabtarwa yayi, sai kuma ya ga dacewar wato rage masa matakin albashi. Bayan ya tura wannan rahotonsa zuwa ga hukumar ɓangaren sashin shari'a, wato Kano State Judicial Service Commission, sai aka ga dacewar rage masa matakin girma guda ɗaya daga wato matakin girma na 13 aka dawo da shi matakin girma na 12. Sannan kuma ƙari kan haka, aka cire shi a matsayinsa na rijistara mai kula da wannan kotu da yake aiki, sannan kuma aka ba shi gargaɗi mai ƙarfi akan ya kiyayi kansa daga sake shiga cikin abin da ba daidai ba. Idan kuma har ba haka ba, to za a iya ɗaukar mataki mai tsauri wanda ya haɗa da ɗaukar matakin shari'a a kansa. A wata kuma ta daban, akwai wani mai suna Yusuf Ayuba, wanda akawu ne na kotu, wato court clerk. Shi ma wannan kwamiti na karɓar ƙorafe-ƙorafe da ladabtarwa na wato kotunan jihar Kano, wato JPCC, ya gudanar da bincike a kansa, kuma ya tabbatar da cewa baya zuwa aiki har tsawon wato watanni 4 ba tare da kuma wani gamsasshen dalili ba. A wannan hukuma ta yi tir da irin wannan halayya, sannan ta rage masa wato matakin girma guda ɗaya, wato daga matakin girma na 5 zuwa matakin girma na 4. Aka kuma an ɗauki wannan matakin ne kan domin ya zama izina ga sauran ma'aikatan kotu masu halayyar wato ƙin zuwa aiki. A wannan hukuma babu shakka ta kuma sake jaddada ƙudurinta na tabbatar da tarbiyya da kuma dawo da martabar sashin shari'a a kowane ɓangare na kotunan jihar Kano. Wannan shine sakamakon da aka fitar. Na gode, naku Baba Jibo Ibrahim, kakakin kotunan jihar Kano.